To jama'a, maganganun Malam Nasiru Rufa'i ne suka tada hazo tun bayan da ya magana game da matsalar rashin tsaro a cikin jihar Kaduna. Bayan da Malam Nasiru Rufa'i ya faɗa a gidan Channel TV kan cewa fa gwamnatin jihar Kaduna ita ke baiwa 'yan ta'adda kuɗaɗe. Haka yace sakamakon waɗannan kuɗaɗe ne da gwamnatin jihar Kaduna ke baiwa waɗannan 'yan ta'addan shine dalilin da ya sanya ta'addanci ya ƙici ya ƙi canyewa a cikin jihar Kaduna. Yau suke ganin cewa kamar Malam Nasiru Rufa'i yana yunƙurin ɓatawa gwamnatin jihar Kaduna da kuma shugaban ƙasar Najeriya suna. Waɗannan kalamai na Malam Nasiru Rufa'i sai a wanda ke baiwa shugaban ƙasar Najeriya shawara a fannin tsaro, wato Malam Nuhu Ribadu. Ke mai da Malam Nasiru Rufa'i martani da cewa gwamnati bata taɓa ɗaukar kuɗi ta baiwa 'yan bindiga ba. To kamar kuɗin fansa, kazalika ya ƙirari da cewa gwamnati tana kira kan mutane su daina ba da kuɗin fansa idan aka ɗauki 'yan uwansu. Ce gwamnatin tarayya tana yunƙurin kawo ƙarshen matsalar rashin tsaro musamman a arewacin Najeriya. Da ya ce gwamnati tana yunƙuri da ƙarfinta domin ganin cewa ta kawo ƙarshen matsalar rashin tsaro a arewacin Najeriya, musamman kuma a jihar Kaduna. Ko ke ganin cewa ko a lokacin da Malam Nasiru Rufa'i ke gwamnan jihar Kaduna akwai wannan matsalar rashin tsaro. Kuma suke faɗar cewa kawai dun ya kasance Malam Nasiru Rufa'i bai riƙe da wani mulki ne a wannan gwamnatin shine dalilin da ya ke faɗin wannan maganar. Shin me ra'ayin game da wannan cacar baki da ta ɓarke da tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru Rufa'i da kuma gwamnatin shugaban ƙasar Najeriya President Bola Ahmed Tinubu? Mu haɗa comment section. Allah kai mana jagora.